Malam gashi, ko in ce barista, gashi cikin rahama Ubangiji ga wannan kyakkyawan tarihi wanda ya haɗa alaƙa akan mutanen nan guda uku, Fulani da kuma Hausawa da su kansu Kanuri ɗin nan. To kuma yanayi gashi yana ta caccanzawa.
Gaskiya ne.
Eh, tafiya ta zo a tsari mai kyau da abubuwa da asali, amma yanzu abubuwan suna canza. Me kake kallo ya zama dalilin samun wannan alamun canje-canjen da lalacewar wannan kyakkyawar alaƙa?
Wato ƙin bin tafarkin iyaye yana cikin farkon matsalanmu.
To.
Kaga kamar Bahaushe a cikin ƙabilun Najeriya yanzu, da ba Bahaushe da Najeriya ta wargaje.
Okay. Da ba Bahaushe a Najeriya.
Eh, gaskiya da Najeriya ta wargaje. Da ba ƙasan ma yanzu.
Su ma na ko ɗan hayanin da aka samu kwana suna cewa ok, yanzu muka gane ashe Hausawa fa su ne Najeriya.
Eh, saboda kaga Bahaushe, akwai wasu abubuwan da Hausawa suke wanda ba na so.
To.
Eh, amma kuma alheri ne ga zaman ƙasa.
To.
Eh, kaga kamar Bafulatani bai yarda da raini ba. Bafulatani. Kuma in ka raina shi zai iya dannawa a lokacin don Fulaku, amma zai rama.
La haula wala quwwata illa billah.
Amma shi Bahaushe ba haka yake ba. Bahaushe yana da zuciya ɗaya ne. Tun kamin musulunci ma. Tun kamin a ce duk Hausawa sun shiga musulunci. Yana da zuciya ɗaya.
Shi Bahaushe.
Bahaushe yana da zuciya ɗaya ne. In baƙo ya zo mashi misali, ko bai san shi ba, ko bai san ko daga ina ya fito ba, abin da zai yi ƙoƙari shine ya zaunar da shi. In yanzu mutum ya taso misali, ba muna nan Kaduna ba, a ce ya taso daga Birnin Gwari, yana so ne ya zango a Keffi.
Muna Kaduna, eh.
To in ya zo inda Hausawa suke kamar nan, ƙoƙarin da za su yi, tunda yana da sana'a, a tunaninsu abin da yake tattare da shi zai iya kawo musu ci gaba. Don haka sai a kai shi gidan sarki ko mai gari, sai a ce ya zauna, sai a ba shi wuri ya yi gini, a ba shi gona ya zauna don ya ba da gudumawa ga garin, ba ya wuce ba.
Ba ya wuce gaba ba.
Kuma baƙo ne, amma inda za su gan shi a masallaci sau biyu, sau biyu ya cikin jam'i, Bahaushe in ya ga mutum a masallaci sau biyu cikin jam'i, bai san ko daga ina mutumin yake ba, zai iya ɗaukan ɗiyarsa ya ce ga ta ka aure ta.
La haula wala quwwata illa billah.
Don shi a wajen shi wannan ɗan uwa ne, kuma ba zai yi bincike ba. Wannan sallar kawai ya gamsar da shi. To wannan hali shi ya sa tun da yanzu yawancin arewacin Najeriya ƙabilu sun ɗauki halayen Hausawa. Yawancin ƙabilu halin haƙuri. Ko me aka yi ma mutane sai su yi haƙuri. A tunaninsu komai zai wuce. Wannan ya sa Najeriya take zaune yau lafiya. To wannan halin shine distinctive quality na Bahaushe. Kuma shi yasa ka ga ya kashe duka ƙabilun Najeriya, musamman na Arewa. Ai da ƙabilu suna da yawa a Najeriya, musamman arewaci. Tunda muna Northwest ne, da ƙabilun da ke nan suna da yawa. Ko a yankin Sokoto, ƙabilun da ke wajen da aka yi chronicling ƙabilu a Dange Shuni kawai. Kaga yanzu mutanen Dange Shuni suna cewa su Fulani ne. Ko?
Eh.
Su ba Fulani ba ne a zahiri, a asali.
Su menene?
Suna da yarensu.
Ok, na gane.
Akwai yarurruka guda huɗu a Dange da Shuni. Waɗanda zama da Hausawa ya sa yanzu gaba ɗaya ba a wasu ma 'yan Dange yanzu ka tambaye su ba su ma san suna yaren ba. Haka 'yan Shunin. In ka je Haɗeja, banda Garun Gabas, gaba ɗaya ƙasar Haɗeja banda Garun Gabas, ƙabilun da ke wajen sun kai ƙabila bakwai. Amma yanzu kowa ka tambaya zai ce maka shi Bahaushe ne, saboda yaren ya riga ya mutu.
La haula.
To akwai ƙabilu a wurare daban-daban a arewa waɗanda yanzu har kudancinmu, har kudanci yanzu ko ba ga Plateau ba, akwai a Plateau waɗanda ba sa jin yarensu sai Hausa. A Plateau akwai su.
A Taraba akwai. Yanzu misali, in ka je Plateau akwai wata ƙabila ana ce mata Jarawa. Suna Bauchi, suna Plateau. In na Plateau ka samu, sai ka ce mashi akwai yaren da ya sani banda Hausa? Akwai wanda zai ce maka gaba ɗaya baya jin wani yare sai Hausa. Kuma kaga kamin samun mulkin kai, akwai waɗanda ba sa ma jin Hausa, kamar Tiv ba sa jin Hausa. Kamar Tiv, Igala ba sa jin Hausa. To amma yanzu in ka je Boko, don Hausawa suna da quarters a Boko, ana ce ma wurin Hausa quarters. To ko sarkin Tiv yanzu yana jin Hausa. Ka gani ko? To Hausa suna, to wannan abin ya sa Hausa sun mamaye ko'ina. Shi ya sa ko a rahotannin da ka gani na BBC yau, ai na shekarar 2023, ba yaren da ake furta shi a Afirka da yake sama da yaren Hausa. Currently sun wuce Swahili. Da Swahili na East Africa su aka fi magana a kansu. Amma yanzu Hausa ita ce yaren da tafi kowace a Afirka wajen hulɗa. To ba ma a Afirka ba, har a Europe. A Europe za ka iya haɗuwa da Bature kuma watakila ka yi Hausa sai ka ji ya baka amsa da Hausa.
Ya baka amsa.
Ko a Ingila, ko a Australia, ko a ina.
Ko Saudiya na ba. Wallahi kuwa. Har Saudiya, eh.
Ka gani ko? To haka yake. So Hausa is Bahaushe yana da sauƙin kan ya, ba zan ce ya mallaka ba, yana da sauƙin ya mamaye wata al'ummar da ba tashi ba. Saɓanin Fulani. To wannan ƙin bin magabata shi ya kawo matsala tsakanin Hausawa da Fulani. Maimakon su kalli tarihinsu na daɗewansu, su kalli addininsu, al'adunsu kuma ya zo ɗaya da yawa a wurare da yawa. Kaga kamar Fulaku. Fulaku mutane da yawa sun ɗauka Fulaku shine kunya. A'a, ba shine Fulaku ba. Fulaku yana nufin ‘yan uwantaka, yana nufin aiki tukuru, yana nufin tsayuwa da kai, yana nufin duk abin da ka sani qualities waɗanda suka zama alheri ga ɗan adam, jurewa, ƙoƙari, su ne in aka haɗa su gaba ɗaya su ne ake kira Fulaku. Amma mutane da ba Fulani ba sun ɗauka Fulaku yana nufin kunya ne. To ka ɗauki Bahaushe kuma, a ƙasar Hausa ta da ba mutumin da bai da sana'a. Babu, ba mutum ɗaya da za ka samu wanda za a ce bai da sana'a. Babu, babu, eh babu. Za ka ga ko ana kira ne a gidansu, ko su makiyaya ne, ko manoma, dole ko jima, za ka ga dai dole akwai sana'ar da su suke yi.
Akwai sana'ar wannan gida.
Eh, so ba za su zauna wai kawai za su fito ne da safe su je su yi roƙo, ko su yi bara, ko su roƙi wani, ko su ƙaskantar da kansu don a basu. Babu shi a al'adan Bahaushe. To amma kaga ƙin bin magabata ya sa Bahaushe da ma Bafulatanin a al'amarinsu ya canja. Har ma yau suna takaddama tsakaninsu, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Bayan al'amuransu iri ɗaya ne, daga tarihi da tushe ɗaya suke, matsalolinsu iri ɗaya ne, ci gabansu wuri ɗaya ne. To in ka ɗauki auratayya musamman a nan Northwest, yana da wuya ka samu gidan da in na Hausawa ne a ce ba Bafulatana. Yana da wuya ka samu gidan da na Fulani ne a ce ba Bahaushiya. To wannan ya kamata ya ƙara ƙarfafa dankon zumunci ne. Kaga yanzu the whole of Northwest inda ake tsantsan Fulatanci ba su da yawa. Iyaka kamar a Katsina ana ɗan yi a Kankara, ana ɗan yi a Batsari, wasu gefen Kurfi ana yi, da can wajen Rimi da Mashi ana ɗan Fulani. Amma ba na tsammanin mai martaba Sarkin Katsina Ba na tsammanin yanzu zai iya Fulatanci.
Asalinsu Fulani ne?
Su Sulluɓawa ne. Ba za su iya ba. Kuma kowane hakimi a Katsina. To ba zan ce har da hakimin Kankara ba. Amma kaga kamar misali sarkin Fulanin Dangi ko hakimin 'Yan Tumaki. Ba na tsammanin in ka mashi Fulatanci ko Fulfulde zai iya baka amsa. Abu ne mawuyaci. Ko ka je Ingawa, sarkin Fulanin Dambo. Ba na tsammani, ban taɓa magana da shi ba dai. Amma ba na jin yanzu in ka je ka mashi Fulfulde zai iya amsawa. To kaga kenan shaƙuwar Hausawa da Fulani abu ne wanda ya daɗe sosai. Amma ƙin bin tafarkin magabata da kuma lalaci da yadda ake bijirowa da wasu akidu yanzu na rarrabuwan kai saboda siyasa, saboda neman duniya, saboda wasu buƙatu da ake son a cimma, da kuma yadda Turawan mulkin yamma suke shiga al'ummominmu don su raba kawunanmu, don su samu arzikin ƙasashenmu. To waɗannan abubuwan suke a kawo rarrabuwan kai tsakanin Fulani da Hausawa.